Mai aya ita ma mai 50, aya 52. Muka zo muka karanta Suratul Ma'arij mai aya 44. Muka karanta Suratul Nuh mai aya 28. Suratul Jin mai aya 28. Suratul Muzammil mai aya 20. Suratul Muddathir mai aya 55. Suratul Qiyama mai aya 40. Sai Suratul Insan mai aya 31. Suratul Mursalat mai aya a ba rubuta ba. Suratul Naba'i mai aya 40. Sai Suratul Nazi'at mai aya 46. Sai Suratul Abasa mai aya 42. Sai Suratul Takwir mai aya 29. Sai Suratul Infitar mai aya 19. Sai Suratul Mutaffifina mai aya 36. Sai Suratul Inshiqaqi, sai kuma Suratul Buruj mai aya 12 a 22. Sai Suratul Tariq, ita ce ta ƙarshe. Saboda haka mun karanta wato surori guda 19 a cikin tafsirinmu na bana, wanda wannan karatu wato daga Suratul Qalam zuwa Suratul Tariq, idan ka duba wato a izifi biyu ne wato na Alƙur'ani, wato cikakku muka karanta su a cikin tafsirin nan na bana. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓa mana abubuwan da muka yi a wannan zama na karatun tafsiri. Abu na biyu sai neman addu'a ga waɗanda suke ta mana hidimomi a cikin wannan masallaci a wannan lokaci na Ramadan. Na farko akwai masu ciyar da abinci na iftar, musamman akwai ɗan uwa wanda ya ɗauki nauyin abincin mutum 200 a kowace rana daga farkon azumi, daga ran da aka fara zuwa ran da za a ƙare. A kullum ya shirya abinci na mutum 200. Muna fatan Allah ya karɓa mishi. Akwai waɗanda suke kawo mana ruwa, suna kawo mana ruwa na gora, suna kawo mana ruwa fiya wata, ana raba wa mutane suna sha. Muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma akwai masu kawo kayan abinci domin a dafa, a shi ma a ƙara sarrafawa a albarkacin wannan lokaci. Da muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Na huɗu akwai kamfanoni waɗanda sukan shigo lokaci-lokaci, zo da wani abu su ma su raba domin mutane su amfana. Muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sai jarumi jajirtacce Malam Yusuf ɗan birni, wanda lalle ɗan birni ne, wanda duk yake wani ɗauke-ɗauke na wannan karatuttuka. Tunda muka fara tafsiri babu ran da bai samu zuwa an yi an ɗauki karatu ba, duk da abubuwa sun taso da dama wanda suka kama ya yi tafiya, amma duk bai yi tafiyar ba, ya haƙura har sai mun rufe tafsiri. Da muna fatan Allah albarkace shi, ya albarkaci iyalansa, Allah ya ƙara mishi himma. Wannan aiki da yake yi, Ba wani ɗauki nauyin wannan ɗin ba, sai ɗan wasu kaɗan da ba sa son a ga fuskokinsu da suke ɗan taimaka da ɗan wani abu ko na data ko wani abu, amma dai mafi girman aikin dai to shine a tsaye akan wannan aiki. Na shida, muna addu'a ga 'yan agaji baraden musulunci waɗanda ba sa gajiya, suna ayyuka a cikin masallaci da harabin masallaci wajen ganin duk abin da ake so a yi sun tsaya tsaye ne sun ga an yi shi da kyau. Idan tafsiri ne, suna ƙoƙarin su ga an samu nutsuwa wajen raba abinci. Su ne masu rabawa, su za su karɓo abincin da aka dafa zo su raba. Duk da hayaniya irin na mutane, suna jurewa suna yi. Allah ya musu albarka. Muna kuma addu'a ga jami'an tsaro na sa kai da waɗanda suke ba da gudunmuwansu a cikin sha'anin masallaci, musamman lokacin tahajjud. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Na bakwai, muna addu'a ko muna neman addu'a ga mata masu dafa abinci. Duk da wannan zafin rana da ake yi da azumi, to su suka ɗauki nauyin dafa wannan abinci da ake yi na mutum 200 da kuma ƙari, waɗanda ake yin su a gefe ɗaya ake raba wa mutane. Ba abu ne mai sauƙi, ana azumi, kowa na neman inuwa, mace kuma tana neman gurin inda wuta take ta je ta yi girki. Kwanan girkin gida ne, ya kamata a dinga musu addu'a, ballantana girki wannan mai yawa. Allah maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a kuma ga masu share masallaci da tsabtacewa, inda ba su ake yawan shiga cikin masallaci, amma koyaushe ka shiga masallaci kamar mutane kaɗan ne suka shiga. Za a share, za a gyara, za a share haraba, a tsince leda, a tsince takardu. Idan aka gama fita masallaci, in ka ga waɗanda ke cikin haraba masallaci za ka yi mamaki, amma kafin wani lokaci an tsabtace. Mutum na tara, wato su ne al'umma masu bayar da sadaka, sadaka na masallaci a duk lokacin salloli, da kuma sadaka na masallaci a lokacin tarawihi, da kuma sadaka lokacin tahajjud, da masu yin sadaka maza da mata a lokacin tafsirai na maza da mata. Mutum na 10, muna addu'a ga masu zuwa tafsiri. Akwai waɗanda suke zuwa daga nesa domin su halarci karatun da ake yi. Muna fatan Allah ya sanya musu a cikin mizaninsu. Mutum na 11, ba za mu manta da kanmu ba, da ni da Alaramma mai jan baki da mai fassarawa, kuma muna neman addu'a Allah maɗaukaki ya sa abubuwan da aka ja aka karanta da abubuwan da aka fassara ya dace da abin da Allah yake so. Allah ya fi mana kurakurai na zarcewar harshe da kuma na rashin fahimta. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala wato ya karɓa mana gaba ɗaya. A ƙarshe muna addu'a ga dukkan waɗanda suka yi wata hidima a cikin wannan masallaci, ƙarami ko babba, ba lalle ne sai mun gani ko mun sani ba. A madadin kaina da kwamitocin masallaci, muna godiya da irin haɗin kan da jama'a suke ba mu, wanda babu wata hayaniya ko musu ko wata jayayya a wannan masallaci. Allah ka ƙara mana haɗin kai, Allah ka ƙara mana fahimtar juna, ka ƙara mana ƙaunan juna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. A Kuma wanda shine jagora a wajen abin da ya shafi tahajjud. Bayan Allah nan suna ɗaukar lokaci a cikin dare, suna jagoranta mutane wajen yin salloli da kuma addu'o'i. To muna fatan zai zo ya ɗan kalma biyu kuma ya mana addu'a ta ƙarshe. Da muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.